Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa a cikin wannan gida mai tarin albarka, ina muku barka da warhaka. Da fatan kun wuni lafiya kuma kuna cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin. ‘Yan uwa, ina miƙa dubun gaisuwa da fatan alkhairi da dukkanin shehunan da a cikin wannan gida mai tarin albarka, tun daga farkon lamba har zuwa tsakiyar lamba har zuwa ƙarshen lamba. ‘Yan uwa, muna godiya sosai da irin taimakon da ake mana. Mun gode sosai ‘yan uwa. Kuma muna yi muku barka da Allah nuna mana wannan rana mai tarin albarka. Allah shi nuna mana maraice lami lafiya, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya karɓi ibadunmu baki ɗaya. Allah ya yi mana dukkanin kurakuranmu, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, ɗan ƙaramin almajirin ku ne, baban Nana Hanifa daga ƙasar Cote d'Ivoire. ‘Yan uwa, ɗan ƙaramin almajirin ku ne, baban Nana Hanifa daga ƙasar Cote d'Ivoire, ya ƙara dawo muku da wani sirri. Wani sirri ne wannan na mayu, wanda ya ga yana cikin gida, kamar gidan da kake akwai mayu cikin gidan, kuma mayun suna son su yi maka illa, kuma mayun suna son su yi maka wasu abubuwa, sun dame ka, sun dame ka da jifa a cikin gidan. To ɗan uwa, ga wani sirri wanda a yanzu na taho muku da shi, mujarrabin sirri. Duk wanda ya yi shi, insha Allahu zai gode ma Allah, kuma insha Allahu za ya fito cikin wannan gida ya ba da labarinsa. ‘Yan uwa, ba tare da na cika ku da yawan surutu ba, wannan sirrin, wannan aya na yi mata alama, na rubuta mata jan biki, za ku ga lambar ɗaya ce a samanta. Ita wannan aya ita kaɗai ce ake rubutawa ƙafa 70. Za ka rubuta ta ƙafa 70 a allo, sai ka wanke. Idan ka wanke, sai ka samu sumara. Akwai wani abu wanda ake sawa cikin shinkafa kamar dodawa. Eh, ana sa cikin shinkafa. Mu nan ƙasar Cote d'Ivoire muna kiransa da suna sumara. Sumara, za ka samu sumara sai ka sa a cikin ruwan rubutun. Sai ka samu da ɗikin kare, ɗikin kare, sai ka samu ɗikin kare ka sa a ciki. Sai ka samu taban laƙe, sai ka zuba a cikin wannan rubutun. To insha Allahu sai da dare sai ka ɗau ruwan rubutun, sai ka ɗauki ruwan rubutu, sai cikin gidan da kake inda mayun suke, sai ka yayyafa duka gidan, ka yayyafa, ka yayyafa, ka yayyafa, ka yayyafa nan duka dai hilin gidan da komi da komi ka yayyafa. Cikin hilin gidan ne ake yayyafa rubutun. Idan ka yayyafa, ka yayyafa duka cikin gidan, sai ka dawo ka yi wannan aya, za ka yi wurdinta 1011. Eh, za ka yi wannan wurdi 1011. Kullum za ka yi tsawon sati guda. To insha Allahu duk mayan da ya fito har in ya taka wannan rubutun, to insha Allahu duk abin da ya sani na maita, insha Allahu ya hite shi da cikin ƙwaƙwalwa te, ba zai sake ya manta wannan abubuwa kwata-kwata. Eh, in kuma wannan abubuwa ɗayan biyunsu ne, ko idan ya fito ko ya mutu, idan ya taka wannan rubutun in bai mutu ba, to na ɗaya na bin wannan abubuwan da sani na kotan mayanti zai hita da cikin ƙwaƙwalwa te. Eh, ‘yan uwa, a gwada a gani insha Allahu. Ɗan ƙaramin almajirin ku ne, baban Nana Hanifa daga ƙasar Cote d'Ivoire.